Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Idon Gari. Shiri ne da yake zuwa loko da saƙo na kowane wuri domin izakulo irin matsalolin da al'umma suke ciki da nufin nuna wa mahukunta irin wayannan matsalolin kuma su fidda hukumar daga irin tsaka mai wuyar da suke ciki. Wannan wuri da kuke kallo a unguwar Koki Malafa, inda muka zo daidai wani wuri da wata gada mai muhimmanci, wacce gadar wata kwata ce da ta taso tun daga Goron Dutse ta zo nan take haɗewa zuwa kwarin Gogau, kuma kwata ce mai muhimmancin gaske ga al'ummar garin wannan unguwa, duba ga cewa wuri ne da ya haɗe unguwanni irin su unguwannin Ƙofar Wambai, Ƙoƙi, Malafa, Fage. Saboda haka kuma suna fuskantar barazanar cewa wannan lalace wannan wuri zai iya raba wannan al'ummar wuri da sauran wurin gurare da suka rabu. Kamar yadda kuke iya gani, kwata ce ta zaizaye wasu guraren, kuma za ku ga ya zama tamkar wurin zub da shara. A hankali a hankali kuma wurin yana zaizayewa hanyar har ya zo inda gidaje suke. Za ku ji mu da mazauna wurin domin su bayyana muku irin yadda suke fama da irin damuwar da suke ciki a kan wannan wuri ga al'umma. Masu kallo, ku biyo mu. Su ba shi Bala ce ɗan gurasa, ni ne yake jagorantar shirin kamar kullum. To, menene matsalar ku?
Matsalar mu, wannan abu da ya same mu ine mana barazana a unguwa, shine matsalar mu. Kuma muna fata a taimaka mana, a dubi girman Allah da Annabi, a taimaka mana, kada a sa mana siyasa a ciki, ko ba gaskiya ba? Saboda mu ma da mu da masu taimakawa duk na gida ne, ko ba haka ba? To ka ji irin bayani na kenan.
Wani irin matsaloli ne kuke shiga dalilin wannan wurin?
Eh, matsalolin da muke shiga dalilin wannan guri, yaran mu suna yawan faɗa, ko ɗazu ma sai da aka tsamo wani yaro. Eh, shine babban matsalar mu. Kai, manyan ma akwai masu faɗawa a nan. Eh, matsalar mu kenan, kuma ina mana barazanar gidajenmu da hanya ma tana nema ta mutu gaba ɗaya.
Wato wannan wata barazana ce gagaruma wadda ta tunkaro mu. Ya kamata mahukunta a duba Allah, a duba Annabi, kar a dubi maganar siyasa. Idan ma za a dubi maganar siyasa, mu ya kamata a taimake mu a siyasance, domin jam'iyyar mu ce, gwamnatin mu ce, sama da ƙasa da tsakiya. To ya kamata a taimake mu. Yanzu ka duba wannan masallaci, kaga shi idan ka duba zai zama na aya ba gidan kowa ba ne, gidan Allah ne. Kaga ya kamata mahukunta su duba wannan masallaci. Ka duba inda wannan gada ta rarake, babur ma in ya hau sai an ji ƙara na can ƙasa, sai ya ji ƙara cewa babur zai shige. Ga gidajen mutane, ka duba ka gani, hagu da dama ana cikin yanayi, ya fara tafiya da yara. To ya kamata mahukunta da gwamnati a tsaya a taimake mu, da kuma masu kuɗi waɗanda suke a cikin jihar Kano da waɗanda suke yankin Ƙoƙi. To ga wannan masifar da take tunkara Ƙoƙi da Malafa, ya kamata a taimaka mana. Idan ka duba za ka ga Ƙofar Wambai yanzu idan aka yi mutuwa tun daga zango, tun daga wajen gidan sarki in aka yi mutuwa, wannan gadar dai da za ta cire ita ce dai mahaɗar da za a je a kai gawa har kara. To yanzu ka duba yadda take, ka duba yadda wannan masallaci da ake kamsu salawatu guda biyar, ka duba wannan hanya inda take. Ya kamata muna kira ga al'umma da masu kuɗin unguwa da masu kuɗi na gari da gwamnati su shiga a taimake mu a gyara mana wannan guri, domin Allah, domin Annabi.
Gaskiya wannan gada ta ne mana barazana sosai, saboda ana samun matsaloli ba ƙanana ba. Ba ruwan nan idan Allah ya kawo damuna nan an yi ruwan nan, abin zai firgita ka, kullum wajen ci ike yi. Yanzu kaga haka kurin sai wajen ya zabge ya faɗa. In ma mutane sun zo wucewa za a ga san wajen ba, sai dai ga mutum ya faɗa ciki sakamakon ƙasar duk ta narke. Muna roƙon da Allah gwamnati a taimaka mana, a kawo mana taimako na gaggawa yanda za a samu a cimma wannan ruwa, saboda wallahi ruwan yana ɓanna sosai mutuƙa yanda ya kamata. Muna dai roƙon gwamnati da Allah a taimaka mana, da kuma masu hannu da shuni da Allah, saboda abin wallahi matsala ce. Wannan gadar babbar gada ce, ana mata laƙani da gadar Tatsine ko gadar gawa. Duk wanda yake garin nan ya santa, ya san muhimmancinta. To a taimaka mana dan Allah, saboda hanya ce babba. Waccan tashar ma ta Ƙofar Wambai gaba ɗaya ba su da hanya wadda ta wuce wannan. Kuma duk wanda yake tun daga Ƙofar Mata abin da ya to Dukawa, Fage, duk wannan hanyar da ake bi Ƙofar Wambai. Muna roƙon gwamnati da Allah a taimaka mana.
Sunana Abdullahi Sada Muhammad Koki. Babban abin da muke roƙon gwamnati ta mana a wannan waje, mun yi koke-koke tun kafin gun ma ya kai haka. Mun yi a rediyo, mun yi rubuta takardu, mun kai duk guraben da ya kamata a ce an zo an yi wannan aikin. To da Allah muna roƙon gwamnati, wannan gada dai mutanen mu ba ma sa bacci. Dan ni ga gidan mu can daga nan can barin nake, Zaizayar ruwan ma nema take ta ja mana barazana. Nan ba hanya ma ta wucewa gaba ɗaya. Kuma wannan ita ce gada, tsohuwar gada mai tarihi. Gada ce wacce tun lokacin kafin ma Tatsine wannan gada take. To sakamakon zaizayar da ruwa yake, gadan mata ma kusa rubtawa. Saboda ƙasan gadar duka ya riga ya rarake. Mun shiga ciki saboda gwamnati ta yi magana akan zuba shara da waye, mun yi ƙoƙari duka an hana zuba shara. In ma ta tushe muna shiga mu gyara da kanmu. To abin da muke roƙon gwamnati ta taimaka don Allah, wannan kuka dai ba za mu daina yi ba. Saboda mun dinga yi kenan, da ana ce masa kogin Jakara. To yanzu ya tsallake kogin Jakara ya zama kududdufi, yanzu dam nan gaba ma teku ma muke ƙoƙarin ma fara ma tunaninsa mu tun da mutum in ya shiga ciki sai a sa fal wajen guda uku a ciki duka ya binne ciki. Kaga kuma a cikin gari, cikin gari mai tarihi kuma cikin birni, unguwa wacce ta haɗa Ƙoƙi, 'Yan Awaki, Malafa, a nan aka samu wannan. Kuma wannan ita ce kwata ta kogin Jakara da ake ta magana. To muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi da ta duba wannan aiki da wayannan 'yan jarida kuke yi da gidajen wannan talabijin ɗin muku, Allah ya saka da alheri. Mu ba za mu iya zuwa gun gwamnati ba, amma ku ku ne wakilan gwamnati, ku kuka zo za ku haskaka wa gwamnati. Muna roƙon gwamnati dan Allah dan Annabi ta yi amfani da wannan gidan talabijin na Rahama TV wanda suke kawo musu abubuwan da ya gagari sanin gwamnati a yi. Muna roƙon gwamnati da Allah da Annabi a taimaka mana.
A zaune a unguwar 'Yan Awaki Malafa. Muna roƙon gwamnati ta taimaka mana ta zo ta fitar da wannan titi saboda ana samun babban matsala. A jiya ma sai da waɗansu ma suka faɗa cikin wannan rami. Ana samun matsala. Kuma ruwa ya riga ya rarake hanyar gabaki ɗaya, muna cikin razana da firgici. Akwai gyare-gyare da muke ta yi, don yanzu ma akwai shara da muke ta ɗebowa, muke ta ciccike wajen, muke ta gyaggyarawa saboda kada ruwan ya zo ya kasance ya rarake hanya har ya bi ɓangaren gidajen mutane. Shine muke ta gyare-gyare a kai, kuma muke roƙon gwamnati ta gaggawa ta shigo saboda ya kasance a samu sassauci na wannan matsala da muke ciki.
Shin kana son ka san alaƙar ƙasashen Hausa da shauran ƙasashe na duniya? Kana so ka san yadda ilimi ya samu a ƙasar Hausa? Menene tarihin kafuwar ƙasashen Hausa? Shirin Ilimi da Malinta a ƙasar Hausa shiri ne da zai sanar da kai yanda ƙasashen Hausa suka kafu tun lokacin Turawa a shekaru da dama da suka wuce.
Akwai manufofi masu tarin yawa da muke so mu cimma ko mu riƙa cimma a wannan shiri na Ilimi da Malanta a ƙasar Hausa, wanda daga ciki akwai wayar da kai akan wato sanin shi kansa wannan tarihi na ilimi da malanta a wannan yanki.
Kasance da shirin Ilimi da Malinta a ƙasar Hausa daga tashar Rahama Talabishin a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare, sai kuma maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma daga tashar Rahama Talabishin, farin cikin al'umma. Duniya a tafin hannunku. Tashar Rahama Talabishin, farin cikin al'umma, na sanar da masu kallo cewa za ka iya samun ɗaukacin shirye-shiryenmu. Shiga YouTube channel ka lalibi Rahama TV domin ka kalli dukkanin shirye-shiryenmu waɗanda muke gabatarwa. Sai ka yi subscribing domin kallon shirye-shiryen.
Rahama TV farin cikin al'umma, mu kalle ta nishaɗi tana faɗakarwa.
Salamu alaikum al'umma. Sunana Prince Abba Piano. Ni makiɗi ne kuma mawaƙi kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood.
Daga kallo ɗaya kin kasace raina, na yarda da ke mai zaman amana.
Ku ci gaba da kallon Rahama TV, farin cikin al'umma. Na gode.
Kai mai zaman amana.
Sunana Jazuli mai itace.
To me za ka iya bayyana game da wannan?
To wallahi wannan barazana dai ta ruwa, ambaliyar nan tana damun mu gaba ɗaya da mutanen unguwa da mu da muke sana'a a guri. Saboda gurin sakamakon ruwa da ya ture katangar farko kuma sai erosion yake ta zaizayar ƙasar gurin.
Ta damu hanya ma nema take ta mutu wallahi. Kuma wannan hanya ita ce ta sada kasuwar Ƙofar Wambai ake ɓullewa a fita Abbatuwa. To wallahi abin dai da yake ta bamu barazana kenan wallahi, muke fatan dai a duba wannan lamari, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Akwai wata matsala da za ku iya cewa kun taɓa fuskanta da ba ku manta da ita ba game da irin wannan abu?
Eh to, wannan gaskiya matsalar da aka fara fuskanta tun da gurin nan ya fara wannan zaizayar, aka yi ƙoƙari aka ɗan yi wancan ɗan ginshiƙin na gindin gada, da yanzu ya tashi ma gadar, kuma har yanzu in ka duba gadar tana cikin wannan barazanar wallahi.
To me fatanka?
Fatana, ina fatan gwamnati ta duba wannan al'amari saboda ya shafi ba iya mutanen unguwar 'Yan Awaki ya shafa ba. Wanda suke zuwa daga unguwoyi duk nan ɓangaren Rijiyar Lemu, in za su fita su koma gidajensu ba sa bi ta IBB don ka abu wanwai, ta nan ɗin ake biyowa abu a haɗu da Abbatuwa. Don wata ce babbar hanya guda ɗaya. Yawwa, ga kai gawa duk shine hanya, kuma ku kanku in kuka duba za ku gani kullum daɗa matsewa take yi.
Alhaji Ibrahim Mai Ƙasa.
To baba, me za a bayyana?
Can ya gosulo ya tare, tan za ka zo ka bar haka. To kuma ka ga sai ta kusa ta kusanke gadan ma. In gada ta yanke, kaga babu hanya. Mutuwa me gawa duk a man ƙarna ke. Nan sallah gawa ma nan muke yin wasa'i. Nan muke kawa a fito, an fito nan fili a yi sallah. To gashi tana ta ci, tana ta ci gaba. Kuma wannan ba san iyakar abun ba sai Allah. Saboda haka muna fatan dai Allah taimake mu, Allah sa gwamnati ta gani, ta zo ta huri ta kawo mana taimakonta. Allah taimaka mana, Allah taimaka mana.
Sunana Salisu Musa Jibrin. Mu mazauna unguwan ne, dan a unguwan nan aka haife mu da yayyenmu da iyayenmu ma.
To me za ka iya bayyana game da wannan matsala ana hanya da?
Gaskiya wannan hanya barazana ce ga mutanen da duk suke wannan unguwa da rayuka da gidaje, saboda wannan kwata a kulle yaumin duk sanda aka yi ruwa ƙara ci gaba take yi, tana ƙara jan hanya. Da aƙalla wannan hanyar nan bayan an zo an yi rushe wayannan gidajen da suke ciki, hanyar nan aƙalla za ta kai about 4 to 7 meter, amma yanzu in ka duba za a gani daga iyaka inda ruwa idan ban mana iya zuwa a gidaje bai fi about 2 meter ba. To duk sanda aka yi ruwa abun nan ƙara ci yake. To mu dai muna kira ne daga gwamnati ta dube mu da irin rahama, a zo ta samu a zo a yi mana aikin da zai zo ya kare wannan zaizayar ruwan nan da take duba mu, saboda har in dai gwamnati bata dube mu ba, to akwai za a wayi gari unguwan nan gabaki ɗayanta za a neme ta za a rasa, ba ma wai hanya ba, gaba ɗaya unguwar. Saboda a baya ta riga ta faru an ɗan samu, to amma yanzu a gaskiya abun nan da ita mu zaizayar ƙasan ta fi duk yanda ake tunani. Muna kira da gwamnati ta dube mu dan Allah dan Annabi, a zo a yi mana wannan gyaran wannan kwatan nan, a kare wannan zaizayar ƙasan nan da take fama da mu, a ce insha Allah ta riga ta daina ci gaba. Salamu alaikum.
Sunana Sayyidi Idris Balakoki. Wannan hanya muna neman gwamnati, muna neman alfarma, saboda duk sanda aka yi ruwa wannan hanya tana zama mana barazana da rayuwa da ƙannenmu da iyayenmu da yayyenmu. Duk ranar da aka ce an yi ruwa, to a kullum a cikin tashin hankali muke. Gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta kawo mana agaji, ta zo ta kula da wannan kwata tamu, ta kawo mana agaji mai kyau, a yi mana gyaran da har ruwan da za mu ƙara samu ba za mu ƙara samun matsala ba. In ba haka ba, ruwan ƙara zaizaya yake yi, nan gaba za a iya rasa hanyar wucewa ma. Ubangiji Allah ya sa gwamnati ta duba wannan abun, ta waiwayi wannan matsalar tamu, ta zo ta mana.
Assalamu alaikum.
Suna?
Sunana Ibrahim Sharif Yusuf.
Me za ka yi bayyana daga wannan?
Abin da zan bayyana, wannan waje da yake cinyewa gaba ɗaya gidajenmu ne. Kaga wancan gidanmu ne. Gaba ɗaya wajen ya lalace yanzu, gaba ɗaya mota ƙwaya biyu ba ta iya bi ba, ɗaya ɗaya ta bi hannunta, ɗaya ma ta bi hannunta, dole sai dai ɗaya ta tsaya sannan wata za ta wuce. A taimaka mai girma gwamna, a duba mu, a yi mana wannan aikin saboda muna cikin bala'i. Zaizayewa yake, da ai gidaje ne a wajen kuma suka zo duk babu. A taimaka a duba a yi mana wannan aiki, a tausaya mana saboda muna cikin tashin hankali gaba ɗaya. Kowa yaro babba, yanzu yara ba saboda yaro shekaran jiya ma yaro sai da ya faɗa nan ya kare sakamakon cinyewar da wajen nan yayi. Nan ma mota ta yi baya da ƙyar Allah ya sa jama'a suka taimaka aka riƙe ta. Abin da zan iya cewa kenan, a duba mu a taimaka.
To, sunana Imam Aliyu Salihu Turaki.
Ni ne babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Alhassan Ɗantata da yake unguwar Koki.
To akramakallah, me za a iya bayyana game da wannan matsala ta wannan kwata da muke gani a wannan hali?
To wannan kwata dai ga inda lamari ya zama saboda yawan damunan nan da kuma dama can ita gadar kusan ba a yi ta don bin motoci ba, kuma ya zama motoci suna zuwa su bi, ga kuma zaizayar ƙasa da take kusa da gada. Da haka wannan gada kuma mu tana da babban muhimmanci a wajenmu, don kusa ita ce ta haɗa mana unguwar Ƙoƙi, ta haɗa da Fage. Mutuƙar ba wannan gada yanzu in kana son ka je Fage sai ka yi zagaye ba ƙarami ba. Haka in kana so ka je kasuwan nan ta Ƙofar Wambai, nan ma sai ka yi ko kwari, sai ka yi tafiya wacce take ba kaɗan ba. Amma nan mata yanzu siyayya su siyayya cefane, duk yara sai su bi ta gangada su je. To kuma ga inda Allah ya da gada. Da haka muna neman cewar hukuma ta zo ta duba wannan gada kuma ta yi abin da ya kamata a kai. Da hanya ce kuma musulunci hanya tana da muhimmanci a wajensa. Don muhimmancin hanya ya fi muhimmancin masallaci a musulunci. Idan an zo za a yi hanya, akwai masallaci wanda sai an cire shi sannan hanya za ta yi. To shari'a ta ce a kau da masallacin don a yi hanya saboda jama'a su sami inda za su shige. Da haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya cire wani abun cuta daga hanya to yana da ladan sadaka. Kaga ashe hanya ba karama bace. Wata ruwaya kuma manzo Allah ya ce ya ga wani mutum yana watayawa a aljanna, ina shiga duk inda ya ga dama a cikin aljanna. Sai manzo Allah ya ce dan me wannan mutumin Allah ya masa haka? Sai aka ce saboda wata bishiya da ta fito akan hanya tana cutar da mutane, shi kuma ya zo ya haƙe bishiyar ya kau da ita, shine Allah ya masa wannan baiwar. To ashe kaga hanya ba karama aba bace. Musulunci idansa yana kan hanya. Da haka muna neman a kawo mana tallafi a gyara mana wannan hanya don mu samu nutsuwa da yaranmu. Kuma inda wajen nan yayi haka yanzu duk mu ya masu yara ƙanana muna cikin tashin hankali. Babba ma yanzu taka nan sai a to wani lokacin kuma ba a san san da yaron ma zai kubuce ya taka ya faɗa ba. To kaga komai ya iya faruwa. To saboda haka muna fatan za a kawo mana ɗauki a wannan unguwa tamu ya zama an gyara mana wannan waje.
Ni sunana Honorable Aminu Sani Bukasa, a tsohon kansila a mazaɓar Zaitawa.
To, akwai ƙorafi da al'umma suka kawo kamar yadda ka gani na kwata da take tare da zaizayar ƙasa. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
To, wannan kwata ko in ce wannan kogi, domin ya fi ƙarfin kwata. Wallahi muna magana akan kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma duk da haka za mu yi amfani da wannan dama mu gode wa shi zaɓaɓɓen ɗan majalisarmu na ƙaramar hukumar birni na majalisar jiha, Honorable Salisu Maji Ahmed Gwangwazo, Alhajin Baba, domin irin damuwa da yunƙuri da yake ta yi akan wannan bala'i da yake cikin wannan area tamu ta wannan mazaɓatawa, wato 'Yan Awaki da Ƙoƙi, wannan babbar kwata da ta taho da take haifar da masifu da bala'i ga al'umma. Domin tun yana muna ciyaman lokacin ina kansila 2004, 2007, shine yayi wannan gada ta tsallaka tsakanin kwatar ta raba ta biyu ta samu ta shiga ciki. Kuma ya yi ƙoƙari ya kai ya kawo mana, ya yi roƙi sanata na wannan lokaci mai girma Rufa'i Sani Hanga. A wannan lokaci sai da aka shigar da motion akan wannan, aka kawo wani ɗan tallafi na gaggawa, aka zo aka yi, suka gudanar da wani abu a ecological fund da ake bayarwa na federal government. So da haka Alhajin Baba ya taka rawa a wannan guri. Daga baya, bayan gwamnati ta shuɗe, ya daɗa zama ɗan majalisa na jiha, ya gayyato kwamishina na environment, wanda ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka zo muka soke shi, shine yanzu shugaban jam'iyyar APC na Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ya zo ya gani da idonsa. Alhajin Baba ya yi masa bayani, ya gaya masa irin bala'in da ake ciki domin gwamnati ta kawo ɗauki akan wannan kwata. Kuma duk da haka bai ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara yin ƙoƙari. Yanzu a wannan halin da muke ciki, ya ɗauki takarda ya je ya samu permanent secretary. Ka san ba a yi kwamishinoni ba a yanzu a wannan gwamnati tamu, a wannan gwamnati ta jihar Kano. Amma duk da haka Alhajin Baba ya haɗa mu, mun raka shi, mun je wajen permanent secretary na environment, domin shi ne shugaba, an daɗa kai masa ƙorafi da kuka na wannan musifa da wannan kwata ciki. Duk wanda yake da imani in ya kalli wannan halin da ake ciki na wannan harkar kwata, al'umma suna cikin bala'i. In kuma ba a kawo ɗauki na gaggawa ba, za mu shiga cikin tashin hankali wallahi, don wajen abun babu kyau.
To banda shi ɗan majalisa da yake wakiltar birni da kewaye, to kuma wace hanya aka bi domin ganin an magance wannan al'amari?
To, abin da yasa nake ta alakanta abin da Da shi ɗan majalisar mu mai girma Alhaji Salisu Maji Ame Gwangwazo, saboda ni shi ne na ga irin abin da yake yi da irin ƙoƙarin da yake ba zare ba rana a kansa, ya ga an kawo ɗauki a wannan abin. Shi isa na fi hankali na fi karkata a kansa, domin a yanzu ma maganar da muke yi yana ta ƙoƙari. Idan ka san jiki da jini, jiki ya ɗan yi nauyi, to amma alhamdulillah yanzu an samu lafiya kuma muna gode wa Allah. Sannan ina ƙoƙarin ya kirawo shi zaɓaɓɓen ɗan majalisa na mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni na tarayya, shi Sha'aban, da shi da mai girma sanata na Kano Central, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, domin wannan abun fi sabilillahi da Allah ya yi hurumin Alhaji, shi wannan Alhajin Baba zai iya maganin wannan abu. Na san da wata magana muke a yanzu, inda shi burinsa kawai me za a yi wa al'umma domin su amfana su samu ci gaba. Saboda haka duk da haka wannan abin da yake a gabansa na yanzu to shine kawai tafiya a je tunkari sama, duk inda ya kamata ya kai ƙuduri ya miƙa wannan abin ya kai, kuma yana kan yi. Dan a yanzu maganar da nake maka za a samu ɗan majalisar tarayya tare da sanata za su yi ɗauki matakin da ya kamata na gaggawa.
Na fahimce ka, wannan abun ya fi ƙarfin iyakacin wato majalisar jiha kenan.
Ita majalisar jiha, kamar inda ka sani, duk ɗan majalisa babban burinsa shine ya kai ƙuduri. Idan ya kai ƙuduri ya samu goyon baya, domin duk wanda aka kai wannan ƙudurin ma dole ne a goya masa baya, saboda duk wanda ya ga halin da al'umma suke ciki to na tabbatar zai tausaya. To wannan halin da ake ciki, na san Alhaji ƙudurin nan da ya kai zai samu goyon baya. To wannan kaga harka ce ta gwamnatin jiha, sai a miƙa gwamnatin jiha. Ita kuma federal government akan irin wannan, ita gwamnatin tarayya akan irin waɗannan abubuwa da ake kira, akwai wani portion da suke warewa na irin kawo ɗauki na gaggawa na ecological fund da ake warewa, wanda a baya da nake baka labarin shi mai girma tsohon sanata na Kano Central Rufa'i Sani Hanga, to wannan dama ya samu izo ya kawo har aka ɗan yi wani ɗan gudunmawa ta tattare gurin kafin ya zama haka. Ma idan ka je gurin inda 'yan ba ruwanmu ɗaya ɓangaren ne da yake nema i ciyo gurin, abin ya zama inna lillahi, banda haifar da abubuwa, sauraye, masifu, gafiyoyi, ɓeraye, wacce tsiya ce, duk wani bala'i da yake cikin harka ta harkar kwata. Tunda kaga babban waje ne, dan ya zama kududdufi wallahi, bai ma ya fi ƙarfin kwata. Shi muke fata duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan harka, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ya ƙoƙari ya kama da wannan ɗauki, kamar yadda wannan ɗan majalisa namu Alhaji Salisu Maji Ahmed Gwangwazo yake ta faɗi tashi akan sai an ga an dace. Sannan akwai ƙungiya, za mu yi amfani da wannan dama mu mata godiya saboda irin yunƙurin da suka yi, dan sadaukar da kai ne, sun sadaukar da kansu da lokacinsu da lafiyarsu sai sun ga wannan abin ya zo ƙarshe. Ina musu albishir, Alhajin Baba ya dage sai ya yi iyaka iyawarsa. Muna fatan Allah Ubangiji ya kama da ƙarshen wannan al'amari. Wannan abu ya dame mu, muna neman ɗauki daga wajen Allah da dukkanin wanda ke da ruwa da tsaki.